Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga nan tashar Haske wadda take birnin Al-Khurtum, ƙasar Sudan, za mu gabatar muku labarun yau. Za mu soma da labarun muna son cewa, bayan sannan mu komo mu gabatar muku labarun dalla-dalla. Sarki Alburhan ya yi zama da sojoji masu martaba domin tattauna al'amarin da yake faruwa a gabar 'yan ƙasa. Majalisar Shuraka al-Intiqali Transitional Partners sun yi wani zama da jagorancin Sarki Alburhan. Sarkin Ministoci yana gaggautar kawo sunayen wanda aka zaɓa domin ƙirƙiro gwamnati sabuwa. Adadin masu gudun hijira na ƙasar Ethiopia ya sake daɗuwa a gabar 'yan ƙasa. Dagalo ya karɓi baƙuntar wata tawaga daga ƙabilar Hausawa a ofis ɗinsa wanda suka zo da jagorancin Ahmad Tijani Saleh. Bayan mun gabatar muku muna san cewa, za mu gabatar muku labarun namu dalla-dalla. Sarki Alburhan ya ce ƙasar Sudan ba ta da niyyar shiga yaƙi da ƙasar Ethiopia ko kuma da kowace ƙasa daga ƙasashen da suke maƙota da mu. Kuma wannan zancen ya faɗe shi ne bayan wani zama da ya haɗa shi tare da sojoji masu martaba ta General a gidan jagoranci domin ya bayyana musu abin da yake faruwa a gabar ɗin ƙasar Sudan. Kuma sannan ya sake tabbatar cewa yaɗuwar da sojojin Sudan suka yi, sun yi shi ne a daidai cikin ƙasar Sudan ɗin. Majalisar Shuraka al-Intiqali Transitional Partners sun yi wani zama da jagorancin Sarki Alburhan. Zaman da suka yi, sun tattauna akan matsala ta rayuwa da ta yi tsanani, musamman ma ta wajen abinci da duka abin da rayuwa take buƙata. Kuma sannan sun haɗa baki akan dole a yi gaggawar ƙirƙiro institutions ɗin gwamnatin transitional ɗin domin ta tashi da aikinta domin samun kawo ƙarshen wannan matsala. Adadin masu gudun hijira na ƙasar Ethiopia ya sake daɗuwa a gabar 'yan ƙasa, har adadinsu ya kai 65,000. Kuma sannan 138 suna tsumayen a kai su gurin zama dawwamamme. Manajan gidan yaɗa labaru mai suna Abdul'al Muhammad Ahmad ya ce wajen 148 daga su wannan masu gudun hijirar sun shigo cikin ƙasar Sudan, sun zauna a wani mazauni wanda ake sauke su a shi a wani ɗan gari mai suna Hamda'id. Sarkin Ministoci Dr. Abdullah Hamdok ya ce dole a yi gaggawar kawo sunayen mutanen da aka zaɓa domin ƙirƙiro hukuma sabuwa da za a yi nan gaba. Kuma sannan ya ce dole a jajirce ta wajen zaɓen wannan mutanen da za aka bisa sharuɗa da a gindaya ta wajen halinsu, kuma sannan da adalcinsu, sannan da hazaƙa, kuma da naƙalce aikin da suka yi. Kuma baicin sannan dole a kula da duba haƙƙin 'yan mata a wannan zaɓen da za a yi. Mai biwa sarkin yallaɓai, wanda kuma shine jagora ga wannan sojoji masu suna Addama Sari, Muhammad Hamdan Dagalo, ya yi zama a ofis ɗinsa da tawaga daga ƙabilar Hausawa wanda suka zo da jagorancin Ahmad Tijani Saleh. Sun tattauna akan halin da ƙasa take ciki a yanzu, musamman ma jihohi wanda suke gabar 'yan ƙasar Sudan. Kuma wannan tawaga ta gabatar wa Dagalo ra'ayinta, kuma sannan da abin da ya kamata a bi domin fita daga wa'annan matsaloli. Kuma sannan sun ce dole a shigar duka al'ummomi, har wanda suke kaɗan na, a shawarori wanda ake yi domin samun tabbatar aminci a wannan wajen. To masu kallonmu, da wannan labarin muka kawo ƙarshen labarun namu na ranar yau. Muna yi muku godiyar kasancewarku da ku tare da mu. Mun bar ku lafiya.